Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 65. Ko a hanya sai sata kallon shi take, ta ga fuskar nan a cunkushe kamar na shanu. Sun ɗan yi nisa da tafiya wayan ta ya fara ringing. Ta duba screen sai ta ga the same number ne da Baby ya kira ta da shi jiya, don haka ta yi saurin silencing wayar tare da tura ta cikin jaka tana rarraba ido. Bobby da ke ankare da duk abin da take ya kai hannu ya ɗauki bag ɗin nasu tare da zaro wayar daga ciki, sannan ya ajiye mata jakarta. Kallon waya ya tsaya yi kafin wani kiran ya sake shigowa. Bai tsaya wata wata ba kuwa ya amsar tare da sawa a speaker. On the other hand, Prof na jin ta yi picking call ɗin ya fara cewa, "Baby girl, listen to me please, I will explain everything." Lokacin da kit Bobby ya katse kiran tare da kashe wayar gaba ɗaya ya sa aljihu, saura kiriskan mota ya ƙwace mishi. Allah ya taimaka ya yi saurin daidaita shi. Lamido kuwa banda kwalo ido ba abin da take, shi kenan ya gama tona mata asiri. Ko dai ya samu labarin ya zo hostel jiya, tunanin hakan yasa ta ji kamar fever na neman rufe ta. Yanzu idan ya faɗa wa Daddy ai ta shiga uku. Shi dai yana driving yana ƙoƙarin cooling temper ɗin shi, dan idan zuciyar shi zai bi yana iya gaura mata mari a wurin. Kawai zafi yake ji na wannan tsohon mutumin da ba zai bar mashi ita ya huta ba. Idan ba iskanci ba ma bai ga dalilin da zai sa ya ce yana son yar cikin shi ba wallahi. Tun ran shi ya sake ɓaci. Kafin su isa hostel ya cika ya yi fam kingin kiris ya jira ya fashe, wanda yake da rabon shan masifa. Daurewa ta yi ta tattara duk ƙarfin halin da ke tare da ita ta kira sunan shi a hankali sa bai kula ta ba kuma bai kalli inda take ba. Ta sake juya ta ga yanda yake cin kunu, sai kawai ta kau da kanta tana turo baki. Tun asali fa wannan bakin halin nashi ne yasa bata wani so auren shi ba. Kan every minor abu zai zo ya nemi ɗaga mata hankali. Har suka ƙarasa hostel bata ce mishi komai ba. Bayan ya gama parking ta juya tana kallon shi, kafin ta yi magana ta ji ya ce, "Sauka." Ko minti ɗaya bata ƙara na cikin motar ba ta buɗe ta yi ficewarta, ko sallama bata yi da shi ba. Da kallo ya bi ta, zuciyar shi na tafasa, ya yi reverse ya bar hostel ɗin. Tare gida ya koma don yana buƙatar magana da Momi a halin yanzu. Ya fuskanci idan ba wani mataki ya ɗauka ba tsam tsohon mutumin nan zai yi snatching dan attention ɗinta da ya fara samu yanzu. Direct bedroom ɗin Momi ya shiga, ya same ta zaune tana karatun Alkur'ani. Ya ƙarasa da sauri ya zauna kusa da ita yana kallon ta kamar wanda ke shirin fashewa da kuka. Alkur'anin hannunta ta ajiye bayan ta kai aya, sannan ta shiga duban shi ta ce, "Kai, lafiya kuwa? Wai zaka shigo min ɗaki a zabure haka?" Kama hannayenta yayi yana mata puffy eyes ya ce, "Momi, akwai matsala wallahi." Kallon shi Momi ke yi ta ce, "Matsala me?" Ya ce, "Momi, so nake a yi magana da Lamido ya tsayar min da rana, ni dai ba zan iya jira har sai ta gama makaranta ba." Zara idanun Momi ta tana kallon shi ta ce, "Rashin kunya, Bobi?" Girgiza kai ya shiga yi ya ce, "Ba maganar rashin kunya ba, wani mayan mutum ne ya makale ma yarinyar nan yake ƙoƙarin raba ni da ita. Ni kuma hankali na ba zai kwanta ba tunda kin ga ba wani so na take yi ba har yanzu." A jiya zuciya Momi ta sauke kafin ta ce, "Sai ka je ka yi magana da Waziri, su ne masu nema maka aure ba ni ba." Da sauri ya ce, "Kunyar shi nake ji wallahi, ki yi masa magana da kanki." Girgiza kai Momi ta shiga tana murmushi. Ya sake kama hannunta ya ce, "Momi, please mana, ba tuntuni kike so in yi aure ba?" Kai ta gyaɗa mishi alamar ya ce, "To yanzu nake so na yi auren. Momi, ki wani abu please." Kai ta gyaɗa mashi tare da faɗin, "Zan yi magana da Wazirin." Da sauri ya rungume ta yana cewa, "Na gode sosai Moza, Allah ya baki aljanna." Kai kawai ta iya gyaɗawa tana shafa kanshi. Har yanzu bata daina mamakin wannan so da Bobby ke ma yarinyar nan ba. Sallama yayi da ita ya sake komawa hostel dan bai kammala ayyukan shi ba. Bai baro hospital din ba sai after magarib. Ya so ya wuce gida amma ya ji ba zai iya ba sai ya je ya yi magana da ita. So yake fushin nashi ya ɗore amma ya san ba zai iya ba don wahalar da kanshi zai yi. Gashi ita ko test bata yi masa ba irin na ba da haƙuri ba balle ya sa ran kira. Jikin shi duk yayi sanyi, ya san dama shi kadai yake santa, ita ba san shi take ba. Bayan direba ya gama parking ya buɗe mota ya fita, shi kuma ya kira wayarta tana ɗauka ya ce ta fito waje yana jiranta. Hijab ta ɗora akan dogon rigar da ke jikinta ta fita. Kafin ta ƙaraso ya buɗe mata mota, don haka tana zuwa ta shiga tare da mai da ƙofar ta rufe. Ƙamshin shi duk ya cika motar, ga kuma sanyi AC da direba ya bari a kunne. Kallon ta Bobi yake yi yana jin ciwon tsayawa da ta yi kula tsohon saurayinta. Kamar ta san tunanin da yake kenan ta yi ƙasa da murya tana ɗan kallon shi a hankali ta ce, "Sani dai dan Allah ka yi haƙuri." Kallon ta ya ci gaba da yi kafin ya ce, "Why are you doing this?" A hankali ta sake cewa, "I'm sorry."
Limshe ido yayi tare da jinjina kanshi jikin seat ɗin da yake, yana sauke numfashi. Dama ya san wannan fushin ba wani wurin zai je ba, tunda ba iya fushi zai yi da ita nan lokaci mai tsawo ba. Buɗe idon yayi yana kallon ta, ita kuma ta sake narkewa cikin shagwaban da ta manta yaushe rabon da ta yi shi. Ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Kallon ta kawai Bobi yake, gaban shi har wani faɗuwa yake. Yau da ita ma ta tsayar da idanunta akan shi, tana kallon shi da puffy eyes, don da gaske ba ta son shi, yana fushi da ita. Wani irin sanyi da kasala Bobi ya ji sun dirar mashi at once. Gaba ɗaya joint ɗin jikin shi suka yi wani irin weak, kamar wanda ya yi shekara da shekaru ba lafiya. Limshe ido ya buɗe yana sake kallon yadda har yanzu bata ɗauke idanu a kan shi ba. Bai san wani force of attraction ne da matsar da shi kusa da ita ba. Kawai shi dai ya ji yana iya zaucewa yau idan bai ji yarinyar nan a jikin shi ba. Allah kaɗai ya san yadda yake ƙoƙarin fighting wannan feeling da ke bijiro mishi. Duk yake tare da ita, amma it is different and beyond his control. A hankali ya kai hand ɗin shi ya cupping fuskanta da su, yana sauke numfashi da sauri da sauri kamar wanda ya yi aikin ƙarfi. Da sauri ta lumshe eyes ɗinta, gabanta na faɗuwa, fuskan shi ya ɗora kan nata yana kallon the most hottest and attractive lips da ya taɓa coming across duk rayuwar shi. A hankali ya buɗe bakin shi ya ce, "I want." Kasa ƙarasawa ya kawai sai ya rungume ta a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Wani irin azababban so da ƙaunarta suna sake zaga kowane kafa na jikin shi. Shi dai ya san yarinyar nan idan ba so shi ba, mutuwa zai yi for sure. Wannan san da yake mata ba na lafiya ba ne, ya sani. Wani irin ɗif Lamido ta yi tana jin yadda heart ɗin shi ke beating da ƙarfi. Ga wani irin force da ya yi applying a hug ɗin, kamar zai maida ta jikin shi. Bata yi motsi ba, kamar yadda bata yi ƙoƙarin ƙwace kanta ba. Heartbeat ɗin shi da ta ji kaɗai ya isa ya tabbatar mata ba ƙaramin so yake mata ba. Wani tausayin shi ta ji ya kama ta. Shi ko Bobby har yanzu eyes ɗin shi lumshe, yana jin wani extra hot feeling na sake rushing into him. Gashi duk ƙoƙarin shi na ga ya raba ta da jikin shi ya kasa, saboda ko energy bai da shi. Sai da ya daddage sannan iya raba jikin shi, jikin nata da nashi. Idanun shi kunshe lumshe, ya jingina kan shi da kujera. Kallon shi Aisha ke yi ba tare da ta ce komai ba har ya dan samu natsuwa, sannan ya buɗe idon shi da suka yi ja saboda abin da yake ji. Voice din shi na fita da kyar ya ce mata, "I will die without you. I love you." Kallon shi kawai Aisha ke yi, bata ce komai ba. Shi kuma yana duban ta ya gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, I love you to the core. Duk wannan abin da kike ba ƙaramin ɗaga hankali na yake ba. I'm sure yanzu if za a yi diagnosis ɗina, ba za a rasa ni da high blood pressure ba, kuma cardiac problem ba, and it is all because of you." Kallon shi har yanzu take yi tana langwabar da kai kamar za ta sa kuka. Hannunta ya kama ya ɗora saitin heart ɗin shi ya ce, "Zafi nake ji a ciki duk lokacin da namiji ya raɓe ki. Ina ji kamar za ta fasa ƙirji na ta fito idan kika fita ba tare da covering jikinki complete ba. Sannan ina jin ciwo idan kika nuna baki damu da ni ba." Shiru ya sake yi yana sauke numfashi. Ita ma ta yi tsit tana sauraron heartbeat ɗin nashi. Hannun nata ya cire daga chest ɗin shi ya riƙe shi gam da nashi hannun, yana yi mata kallon da ya kusa tafiya da imaninta. In a pleading tone ya ce, "I beg of you, I beg you in the name of my Almighty Allah, ki bar wahalar da ni haka. All I want from you is love and care. Ko baki so ni yanda nake son ki ba, I will manage and I will live a happy life for all long as ina tare da ke. I love you so so much much, Aisha. I love you to the moon." Kawai kawai kai ta shiga gyaɗawa mishi, hawaye har ya cika idanta. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ban ƙarawa." Ɗan murmushi ya saki tare da matsawa ya manna mata peck a forehead ɗinta ya ce, "Thank you, I love you." A hankali a limshe ido ta yi tana hawaye da ke cike da idon suka zubo kan fuskanta kamar an fisgi maganar da bakinta. Ta ce, "I." Kasa karasawa ta yi tana sake limshe ido. Da sauri Bobby ya sake kama hannayenta yana kallonta cike da son ya ji abin da za ta faɗa. "Say it, say it please. It was I have been longing to hear from you. Please say it in samu sauƙin zuciyata." Sake rumtsa idanu ta yi, voice ɗinta na rawa, ta ce, "I love you." Tun kafin ta ƙarasa ya cike gap ɗin da ke tsakaninta da shi hanyar yi mata kyakkyawar runguma. Wani irin bright smile ne kwance kan fuskar shi ya ji kalmar "I love you" ɗin nan tafi diamond da gwal a wurin shi. Wani irin sanyin daɗi ya ji yana kama shi. Ashe haka ake ji idan masoyi ya furta kalmar so? Ashe haka feeling ɗin yake? Oh Allah, thank you. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya Rab.
Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ya yi breaking hug ɗin. Ya ɗago sai ya ga hawaye take wani na bin wani. Hannu ya kai yana share mata hawayen, ya ce, "Don't cry, okay? Stop crying, I love you." Kai ta gyaɗa mashi tana wani turo baki. Ita kanta bata san wai ita za ta iya buɗe baki ta ce ma proprietor she love him ba, amma gashi ta yi. It happened all of sudden. Kawai bata san yaushe ta fara son shi ba, amma for sure yau ta tabbata she love him too and she doesn't want to share him with any woman. Ido ya kuma limshewa tare da picking forehead ɗinta, yana dubanta da bright smile nasa, ya ce, "Thank you so much, love. Thank you for loving me." Murmushi kawai ta saki, dimple ɗinta suka fito. Bobby da ke kallon su yau dai ya kai fingers ɗin shi ya aza bisa dimple ɗin nata, hannunta ta sa ta dafa nashi hannayen, sannan ta ɗan buɗe ido kaɗan ta kalle shi, sai kuma ta sake maida ta rufe. Sunkuya yayi ya haɗa fuskan shi da nata, ya ce, "Open your eyes mana, ki sake maimaitawa in ji." Shoulder ta makale tana wani turo baki ta ce, "Oh oh." Dariya sosai Bobby ya saki, har yanzu fuskan shi haɗe da nata. Wani irin mashahurin nishaɗi ya ji yana saukan mishi ita ta ko'ina, kamar ba shi ne ɗazu kunci da wani da ɓacin zuciya ba. Wato Allah dai shine mai yanda ya so kuma a lokacin da ya so. Bayan ya gama dariyar shi, ya raba jikin shi da nata tare da duba agogon hannun shi. Nan take ya ware ido cike da mamakin ganin time ya wuce har haka. Juyawa ya sake yi yana kallon ta, har yanzu bata buɗe eyes ɗinta ba. Shi duk bai gaji da ganin ta ba wallahi. Ya zama dole ma ya je ya hura wuta shi dai, a sa rana a yi a yi a ɗaura a kawo mashi ita gidan shi, dan ba zai iya jurewa ba anymore. Haƙurin shi ya ƙare, don haka kawai a san yadda za a yi da shi shi dai. Hannunta ya kama yana kallon yadda har yanzu eyes ɗinta ke rufe, ya ce, "Love, ki buɗe idon ki naki mu yi sallama mana." Shoulder ta sake makalewa tana girgiza kai. Hannun shi ya haɗa wuri ɗaya alaman begging, ya ce, "Aisha, please mana, ki tausaya min mana, please." Buɗe idanun ta yi a hankali tana kallon shi, sai kuma ta buɗe ƙofar da sauri ta fita daga motar har tana haɗa hanya. Wani kunyan shi ta ji ya rufe ta wallahi. San ba za ta iya haɗa idanu da shi ba ita dai. Bobby kam yayi relaxing, yana nan cikin motar yana bin ta da kallo har ta shige gate ɗinsu. A jiya zuciya mai ƙarfi ya sauke yana sake godiya wa Allah da ya nuna mishi wannan rana. Shi kan babu abin da zai ma Allah sai godiya. Hakika an gama mishi komai na duniya, sai dai fatan cikawa da imani. Kuma direba na ganin fitarta ya koma ciki ya tada mota suka tafi, yayin da Bobby ke jingine da seat yana ayyana yadda zai je ya takura ma kowa har an sa mishi ranar shi, kuma ba da nisa yake so a sa shi in ta nashi nema nan da 2 months yake so a yi komai a kawo mishi matar shi. Yana shiga gida, ko flat ɗin shi bai shiga ba, ya fara shiga flat ɗin Momi, har ta fara bacci. Shigowar nashi ya farkar da ita. Duban shi da mamaki ta ce, "Lafiya dai ko?" Zama ya a gefenta ya ce, "Ba lafiya ba Momi, magana sa ranar ne dai." Da mamaki Momi ta ce kallon shi ta ce, "Bobby, yaushe ka zama mara kunya ne wai?" Tura baki ya ce, "Momi, ba rashin kunya ba ne, kawai ni dai na gaji da jira ne. Ni dai dan Allah ki magana da su, in 2 months time nake so a yi komai, please." Ta ce, "Shi kuma ginin gidanka da ka ajiye ka daina yi fa, kana ganin zaka iya karasa shi in 2 months time?" Da sauri ya ce, "Momi, ai finishing ne kawai ya rage, and in 4 weeks time na san za a gama kawai. Ki ce musu ni dai bana so ya wuce 2 weeks, 2 weeks." Haba Momi, haba Momi. Ta kama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sake marere cewa mata yayi ya ce, "Momi, please." Kallon shi kawai ta Momi ke yi, ta ce, "Ikon Allah." Ya sake buɗe baki zai magana, ta ce, "Tashi ka bar min ɗaki kafin ranka ya ɓaci wallahi. Yaushe ka zama mara kunya haka ne?" Miƙewa yana turo baki ya ce, "Momi, ni ba rashin kunya nake ba." Ta ce, "To wuce ka bar min ɗaki, idan ba haka ba in ce shekara guda za a sa ba wata 2 ba." Ya sake buɗe baki zai magana, ta ce, "Na ce ka fita daga ɗaki na, Bobby." Samson ya juya ya fita daga ɗakin yana guni. Shi fa duk ba su san halin da yake ciki ba. Da sun san abin da yake going through da ba su tsaya yi masa kwane-kwane ba wallahi. He kind of desperate is eager. Shi gani yake yi idan ba a yi komai da wuri ba tana iya dawowa nan gaba ta ce ba ta son shi kuma. Har yanzu there is this insecurity a tattare da shi, amma sun kasa ganewa. Lamido kuwa da gudu da gudu ta koma hostel, kai tsaye ta shiga room ɗin tare da faɗa gado tana doka murmushi, kai ka ce mahaukaciya ce sabon kamu. Wani estimate ta ji ya ta tsinci kanta a ciki all of sudden. Wato Allah ya yi ma Profeto baiwar iya kalamai, sai ka ce abin da ya karanta kenan.
Yanda yake tsara mata love word, abun har mamaki yake bata, yanda baya taɓa running out of shape. Gashi da kirki da iya kula da mace, sannan kuma uwa uba yana yi mata sanda ta san duk duniya babu mai yi mata irin shi idan aka ɗauke parent ɗinta. Bata san how and when ta fara son shi ba, kawai lokaci ɗaya ta ji tana son shi ita ma, kuma za ta iya auren shi ko don saboda wannan son da yake mata. Ta lura he is super romantic, dan yanda yayi wrapping ɗinta a chest ɗin shi ɗazun kaɗai ma abin tsayawa a rai ne, balle kuma wannan maganganu da yayi ta faɗa mata, wanda su ne suka bijiro da nata son ita ma har ta kasa riƙewa ta sanar da shi. She remember the smile on his face lokacin da ta furta tana son shi. She remember how he packaged her. Kawai sai ta saki murmushi mai sauti. Gaskiya Dr. Bobby is amazing. He is one in billion, and duk macen da ta aure shi will be considered as a lucky girl. Ta yi zurfi sosai cikin tunaninta har bata san lokacin da Bili ta shigo ɗakin nata tana ta magana ba, sai da ta daddake ta ɗaka mata duka sannan ta dawo hayyacinta. Ta miƙe zaune tana waige ɗaura fuska ta ce, "Me haka?" Zama Bili ta yi nan kusa da ita tana kallon ta with smile ta ce, "Bestie, ba ni labari dan Allah, what the good news?" Murmushi Aisha ta saki tana wani kallon ta da gefen ido ta ce, "Who is your bestie?" Bili ta ce, "To yi haƙuri, bestie Sa'id. Ba ni labari in ji what the secret behind wannan beautiful smile ɗin naki." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Mama Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.